الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halka ta bakwai a cikin karatunmu na ci gaban tukuici mai taken Muna Godiya. Alhamdulillahi, ina da muhimmin saƙo a wannan halka kafin in fara gabatar da ita. Saƙon da nake da shi shine mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya cika mana muradinmu da muka daɗe muna da shi a cikin rai. Wannan muradi ba komi ba ne sai kira da muka yi ga Malam Asadu Sunna cewa ya yi ƙoƙari don Allah ya fito mu tattauna wannan matsalar da ke gabanmu. A wancan lokaci malam ya ƙi yarda saboda wasu dalilai wanda ban san waɗanne ne ba. To amma walillahi alhamdu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yanzu malam ya tumbatsa, ya amsa kira. Akwai wani yaro Idris Alhassan daga Jos. Jiya ya turo min wani ɗan guntun bidiyo mai minti 14, yana ga ɗan wani abu, wanda a wannan mintoci guda 14, duk da gayyatar da malam ya yi bai kama suna na masarahatan, ya faɗi wani mutum ne a Ghana, ya ce wai sanarwar shi take ɓanta, sai da ƙarshe ce duk wani da duk ma wani wanda yake gani ƙwanjin shi ya kai a gwada. To ai ba malam ba gayya zai yi ba, da abin da zai ce na amsa gayya. To na bayan na saurari wannan bidiyo da wannan yaro ya aiko, sai kuma a karatun jiya na malam sai na ji ya sake maimaitawa, an daɗe ana gayyata shi, to yanzu ya fito. Ya ce yana da tambayoyi guda 10 da yake so wanda ya isa ya fito ya kare su. Ni na isa kuma na amsa. Shikenan, na isa kuma na amsa. Sai dai abin da zan faɗa na farko, platform ɗin da malam ya ce za a tattauna a ciki, ni ban yadda da wannan ba. Shi abin da nake so malam ya yadda, mu yi wannan tattaunawar ta manhaja ta Zoom. Zoom shine gani ga ka, kana gani na ina ganin ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai kai sharing wannan bidiyon da muke tattaunawa ta Zoom a cikin page ɗinka, ni ma in yi sharing a cikin page ɗina. So da haka at the same time sai zamana ana iya kallon tattaunawar nan tamu a Zoom a page ɗinka ko a page ɗina. Duk inda aka shiga a daidai lokacin da muke yi za a same mu, ko a page ɗinka ko a page ɗina za mu tattauna. Na ɗaya kenan. Na biyu, malam da yake maganan wai duk a sati sau ɗaya, ni wannan bai dame ni ba. In duk a kullun za a tattauna, a shirye nake ai. A shirye nake. Sannan in kuma ya ga a satin za a ci gaba da yi, fanima. In ma ya ga a rana ɗaya za a fara tattaunawa dukkan masail ɗin sai an yi an ƙare a rana ɗaya, a shirye nake, na shirya. Wannan da shine ƙa'ida ta kawai. Ƙa'ida ta, ban yarda a platform ɗin ba. Suna kira ne? Ban yarda dala anan akwai Infaqul Maisur, ina ga a cikin nan ƙasa, a diba muni, ina da buƙatun shi yanzu. Shine kawai page ɗin da ya magana ban yadda da wannan ba. Za mu tattauna ne a Zoom. Ina ko a cikin wancan layin na littafin na ƙasa, na nisa. Wancan layin na baya gashi nan. Ina ga a duba nan. A duba nan, ina zato ko zai zama ƙasa wancan usul ne. Wannan shine magana ta, ya diba mana a wannan page ɗin. Sannan abu na biyu, ya sani cewa Zai ya shirya tambayoyi guda 10, ni ma na shirya amsa su. Ya shirya tambayoyi guda 10, na shirya amsa su. Amma ya sani ni ma zan mai tambaya guda 10, shi ma sai ya kare su. Wannan shine kawai. Tambaya 10 zai mun, ni na shirya amsawa. Ni ma zan mai tambaya 10, shi ma sai ya amsa, kuma zai amsa mun su da sharaɗin da ya sa. Ni ba da wani sharaɗi da zan sa. Zai amsa mun su da sharaɗin da ya sa. Ni da ina da sharaɗin da zan sa, to sharaɗi guda ɗaya ne, shine malam ya yarda a yi ta da larabci. Kawai shine, amma ban ce dole ba. Dan in malam yana ganin larabcin ba zai yiwu ba, babu laifi mu yi da Hausa. Dan kar ya ga ko idan ba zai iya da larabci ba, ni kuma sai na ce ai da larabci wani salo ne na muƙabalar kacce yiwu. Idan malam ya ga raunin larabcin shi ba zai iya isa mu gamsar da al'umma da larabcin ba, ba komai, na yadda mu yi da Hausa. Na yadda mu yi da Hausa, amma dai ya sani ni ma ina da tambayoyi na guda 10, kuma za mu yi ɗaya da ɗaya ne. Idan ya mun tambaya ɗaya na kare ta, shi ma zan mai tambaya ɗaya ya kare ta. Wannan shine har mu kammala ɗaya da ɗaya. A nan na yarda in ya ga dama in fara tambaye shi, in ya ga dama ya fara tambaya ta, duk abin da ya yi ni na yarda. Abu na uku shine mu sa wa tattaunawar sharuɗa, babu zilliya. Wannan kuma idan ya yarda ya amsa gayyata ta a haka, za mu sanya sharuɗa. Daga ciki, menene bawabit na tattaunawar? Kitabu wa sunna ya isa ko sai an haɗa da maganan magabata? Maganan magabatan nan dawa dawa malam ya yarda da su wanda za mu iya hujjar littafansu? Dan dalili, malam yana da wata matsala ɗaya. Idan ka kawo maganar annabi ko ƙur'ani, sai ya ce a'a, waye magabacinka? Idan ka kawo maganar magabaci, sai ce ai a magabatan ma ba kowa ake ɗaukan maganar shi ba, kuma kowane mutum ana ɗaukan maganar shi a aji. To nan nike so mu tantance da malam kafin a fara. Wani magabaci ne wanda ya yarda kawai in mun kawo maganar shi za ta zama hujja? Idan fa yana nan akan ra'ayin shi na cewa magabatan ma fa ko sun yi magana in an ga dama za a iya ajewa dan bata lizamce mu ba, to wannan zai kawo mana mushkila. Ya gaya mana, ya faɗi mana hujjojin duk da wabit ɗin da ya shirya ko duk shurut ɗin da ya sanya, ni zan bi, zan bi, dan bana so a fasa, bana so a kawo duk wani sharɗi da zai tayar ma wani hankali a fasa. Wannan kenan. Sannan na gaba, abu na gaba shine idan za mu tattauna da malam, to ya tabbata za mu tattauna da shi lokacin da yake magana kar in sa mai baki, lokacin da nake magana kar ya sa mun baki. Dan in ya zamana ina magana zai sa baki, ko yana magana zan sa baki, za ta zama gardama, sai a kasa fahimtar juna. Shi ya sanya nake so idan aka ce a Zoom za a yi, akwai inda ake a rufe lokacin za a raba mintuna, mintoci na da mintocin shi. Lokacin da nake magana a mintoci na, za a rufe ɓangaren yin magana shi, ko yayi magana ba za a ji ba. Lokacin da yake magana a mintocin shi, za a rufe ɓangaren magana ta, ko na yi magana ba za a ji ba. Wannan shine ka'idojin, dan idan ya zama ya faɗi in faɗi ne, ba wanda zai fahimci me ake, sai abin ya koma gardama. A idan malam ya amince da wannan sharuɗa, ko gobe ya sanar mu fara, ko gobe ya sanar mu fara. Ina dai roƙo alhurma ɗaya, dan Allah in za mu tattauna ya zama bayan magariba ne. Mu a nan in na ce bayan magariba, ƙarfe 9, bayan ƙarfe 9, ko kuma ya zama bayan isha'i, kaman bayan ƙarfe 10:30. Dan Allah a mun wannan alhurmar, kar a sanya mun ita a rana. Amma idan ba za a mun alhurmar ba, to ko da rana aka sa zan ɗauka, ko da rana aka sa. Dan dalili, in na ce ba zan yi da rana ba, za a ce na yi dubara na gudu. Ina dai neman alhurmar ta zame mun da dare saboda harkar karatu da muke yi a nan da sauransu. Amma in malam ya ga wannan alhurmar ba za ta yi ba, dole sai da rana ko da yamma ko da safe, na yadda na ɗauka. Amma dai zan nemi alhurmar a sanya mun a lokacin da nake da faraga. In kuma ma zai yiwu a daidai lokutan da muke karatu wannan, tunda shi ma ai an ce da ya dawo 9 ya dawo yana yi, kuma gashi ni ma ina yi 9. So idan malam zai kuma yarda, kawai lokacin awannin mu ɗaiɗai da muke na wannan halƙoƙin mu dakatar, kawai sai zama na kullun ƙarfe 9 da ni da shi mu haɗu a Zoom, ya jona a page ɗin shi, in jona a page ɗina, mu tattauna. Sai ya kawo nukɗar da yake so mu yi magana, ni ma in kawo nukɗar da nake so mu yi magana, sai mu tattauna, duniya sai ta ci gaba da bin mu. Ni dai ina so in faɗa ma, cikin malaman da kawa ta haddi, ni ba malami ba ne, amma na yadda na ɗauka, na yadda na ɗauka, na yadda na ɗauka. Kuma na ji daɗi kai ma da ka yarda kai wannan magana. Allah ya saka da alkhairi. Za mu ci gaba da yin magana akan karatuttukan shi na jiya. Jiya a halkar shi ta 103 ya sake maimaita maganan Wahabiyya, wahabiyya, wannan sunan na wahabiyya babu wani mutum da ya yarda mu ɗan wahabiyya ne, makiya ne suke faɗa mana. Idan akwai, a kawo mun, ko a kawo wani littafi da ya ambaci wahabiyanci da sunan wahabiyanci. Aka kalla ya nuna littafan gidan kuma baka sani ba, littafan gidan kuma baka sani ba malam. Amma babu laifi, zan kawo maka guri 10 kaɗai, kuma ba dan kaɗai ba ne, ba dan bakin su kenan ba. Wallahi tallahi zan iya kawo maka 100, amma yanzu zan kawo maka guri 10 10 da malaman wahabiya suka kira kansu wahabiyawa da kansu, kuma suka yarda wahabiyawa ne. Sannan har wasu littafai aka rubuta da sunan wannan da'awar taku da sunan wahabiya. So da haka imma abinda nake ƙara faɗa maka, imma karatun kan nan bai kai ka fito kawo mutane karatu ba kake yi, dan akwai abubuwa da yawa waɗanda baka sani ba, kuma sai ka fito ka riƙa barazana a kansu, kana tahaddi. Ka daina tahaddi in baka san abu ba. Abinda baka sani ba shi yafi yawa akan wanda ka sani, gata malam. In kuma ka san su kake zuwa kana faɗa mutane haka, to ina zargin ka da ɓoye wa mutane gaskiya. Ka san abu sai ka ɓoye shi, ka yi gardama, ranar da aka fuddo shi ka yi yaya. Yanzu zan fuddo guri 10 inda malaman ku suka kira kansu wahabiyawa, har littafi sun rubuta da wannan sunan, kuma kai ka ce babu, ka ce makiya ne suke kiran ku da wannan sunan. Sannan zan sake fuddo inda ka ce wai littafin walan ma balagtu ba Shehu Dan Fodiyo yi shi ba, saboda wani mutum ya gaya maka a Sokoto. In nuna da kai da mutumin da ya faɗa ma a Sokoto, in kuka tafi akan wannan tafiyar duk kun yi ƙarya. To me ya sanya kake irin wannan tahaddin kana cewa haka? Daman yanzu ka je ka gaya mutane duk a Bukhari ko a Muslim babu hadisi ɗaya riwayar Baqiyat bin Walid, kuma na kawo maka a Muslim. Ka daina irin wannan abubuwa a karmakalla, a daina irin wannan. Sannan ka zo ka ɗauki littafin Shehu radiyallahu anhu, rafaqani minka walakal aminu fa wa aminullah, kace wai al aminu nan manzo Allah yake nufi, shi ko dan shi Muhammadu Amin yake nufi. Kuma ka ce lokacin da shi ya baro na Senegal zai zo Najeriya, shi ko zai je Giniya ne. Irin waɗannan tanaqudat din akar makallahu ba komai yake kawo shi ba sai ɗayan biyu: in ma jahilci, yin magana cikin jahilci. Duk lokacin da aka yi magana cikin jahilci, ma abota ilimi in sun zo za su tona asirin wanda ya magana cikin jahilci, ko kuma yin son zuciya. Ɗayan biyu ne yake ja ana samun tanaqudat. Allah ya sauwaƙe maka. A maganar waɗanda suka ambaci kansu da suna wahabiyawa, akwai littafinku, babban littafi ne, mujalladat da yawa, ya fi 20 ma ina zato, shine Addurar Saniya fil ajwibatin Najdiyya. Wannan littafin fatawoyi ne na malaman Najd, garin nan da Annabi ya kiwa addu'a ya ce a can kahon shedan zai bulla. To malaman garin wannan na Najadu, na garin kahon shedan, tun daga kan Muhammadu bin Abdul Wahab aka yi ta tara fatawi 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 ɗinsu ana rubutawa. A haka ne aka yi wannan littafin Addurar Saniya fil Ajwibatin Najdiyya. To a cikin wannan littafin, a juz'in shi na farko, a shafi na 566, ga abin da suka ce, ya ce: wasara ba'dun nasi yasma'u bina ma'ashiral wahabiyyati wala ya'rifu haqiqatan ma nahnu alayhi. Sai ce wasu mutane, ya zama wasu mutane suna jin labarin mu, mu wannan wahabiyawan, ma'ashiral wahabiyyati, wala ya'rifu haqiqata ma nahnu alayhi. Ko da yake mutane suna jin mu ne, amma ba su san haƙiƙar me muke kai ba. A cikin littafin Addurar Saniya fil Ajubatil Najdiyya, juz'i na 1, shafi na 566, ya ce wasara ba'dun nasu, zan maimaita ibarar, yasma'u bina ma'ashiral wahabiyyati. Kaji ɗaya. A cikin juz'in shi na 10, shi wannan littafin Addurar Saniya, a juz'in shi na 10, shafi na 511, ya kawo ya ce a arraddu ala man ankara ala ahli da'awati wahabiyyati inkarahum shirk. Abinda nake so shine ala ahli da'awati wahabiyyati, in juwa in ji masu littafin nan na Addurar Saniya sun kira kansu wa wahabiyawa. A cikin littafin har wa yau, juz'in shi na 16, a shafi na 353, wato guri biyu jama'a, kun ji guri biyu ko? Guri na uku shine juz'i na 16, shafi na 353, suka kawo suka ce: wa min mahasidil wahabiyyati annahum amatul biɗa wa mahauha. Wai yana daga ababen kirki kyawawa da wahabiyawa suka yi shine sun shafe biɗa, sun kashe ta.
Sun kashe biɗa, sun goge ta ko gurbinta ba a gani. Yana daga cikin manyan ayyuka kyawawa nawa na wahabiyawa a cikin Addurar Saniya, juz'i na 16, shafi na 353. Guri na huɗu, akwai wani daga cikin malamanku, sunan shi Ahmad bin Hajar bin Muhammad bin Hajar Ali Bumati Alban Ali, ya faɗa a wani littafin shi, ga sunan littafin, ya ce sunan littafin Muhammad bin Abdul Wahhabi, Aqidatuhu Salafiyya wa Da'awatuhu Islahiyya wa Sana'ul Ulama Alaihi. To a cikin wannan littafin yayi doguwar magana daga shafin shi na 78 zuwa na 79, amma kaɗan daga ciki zan gutsuro maka. Yana ba da labarin wasu sarakunan ƙasar India. To a ciki sai ya kawo labarin wani daga cikinsu wanda ake ce masa Sayyid Ahmad. Ga abin da shi wannan Abu Tsami Alban Ali ya faɗa a cikin wannan littafi na Muhammad bin Abdul Wahhab, Aqidatuhu Salafiyya wa Da'awatul Islahiyya wa Sana'ul Ulama Alaihi, a shafin shi na 78 zuwa 79. Yace falamma ltaqa bil wahabiyyin fi Makkata. Yace lokacin da shi wannan As-Sayyid Ahmad ya haɗu da malaman, ya haɗu da wahabiyawa, kaji falamma ltaqa bil wahabiyyina fi Makkata, lokacin da ya haɗu da wahabiyawa a Makka, iqtana bi sihhati ma yad'una ilayhi, sai ya wadatu ya gamsu da ingancin abin da suke kiran mutane zuwa gare shi. Wa asbaha min du'atil madhhabi, shi ma har ya waye gari ya zama ɗaya daga cikin masu da'awa zuwa ga wannan mazhaba, allazina tamallakahumul imanu, waɗanda imani ya riƙe zuciyarsu ya mulke su, wa saytarat alaihimul aqida, aqida ce sai tsara akan su. Inji Butsami Alban Ali ya tabbatar da cewa mi elita qabil wahabiyina fi Makka, ya kirawo ku da wahabiyawa, kai ka ce ba a kiran ku da wahabiyawa. Sannan ya faɗa har wa yau a gaba a cikin littafin, yace la yazalul kathiruna min sukkani hazihi almanatiqi yadinuna bil islami ala mazhabil wa alal mazhabil wahabi, alal mazhabil wahabi. Wannan mutumin dan wahabiya ne. Dalili, littafin da ya rubuta yana so ya ce zai magana akan aqidatuhu salafiyya wa da'awatuhul islahiyya, akan shi rubuta littafin. So da haka kaji yace mi, yace la yazalul kathiruna, da yawa daga cikin misukani hazil, daga cikin mazaunan wannan yankuna na wani yankuna ne yanki inda yake magana, sai ce da yawan su basu gushe ba, yadinuna bil islam, suna yin musulunci ne alal mazhabil wahabi, akan mazhabar wahabiyanci, in ji shi. Sannan ya ƙara faɗa a wani wuri, ya ce wa fi Somatra ibtada'at ad-da'watul wahabiyya sana 1803 ba'da al-hijra al-miladi ala yadi ahadi al-hujjaj min ahli al-jazira, wa kana qad aada min al-hajj fi nafsi sana ba'da an iltaqa bil wahabiyyin wa tala ala sihhati ma yad'una ilayhi. Sannan guri na huɗu kenan ko a wannan littafin na kawo guri uku da ya kira ku da wahabiyawa. Abu na biyar, akwai wani malamin ku sunan shi Dr. Muhammad bin Khalil Hassan Harras, wanda ya rasu shekara 1395 bayan hijira. Ya rubuta littafi sukutum. Ya sunan littafin? Sunan shi Alharakatul Wahabiyya. Wannan littafin ya rubuta shi ne don yayi raddi akan wani malami Muhammadu Bahi, wanda shi kuma ya rubuta littafi da naƙadin wahabiyancin. Shi wannan sai ya kare wannan aƙidar. Sunan littafin Alharakatul Wahabiyya. Ka ce a kawo littafi da ya magana wahabiyanci, gashi Alharakatul Wahabiyya. Abu na shida, akwai Dr. Muhammad Shuwai'ir ya rubuta littafi, sunan littafin Tasahihu Khata'in Tarihiyyin Haulal Wahabiyyati. Wai zai gyara wasu kusakurai na tarihi da aka riƙa rarwajawa akan aƙidar wahabiyawa. Tasahihu khata'in tarihiyyin haulal wahabiyyati. Abu na bakwai, akwai wani malamin ku ana ce masa Muhammad Hamid Alfaqi, ya rubuta littafi ya sanya masa Asarud Da'awatil Wahabiyyati fil Islahi Dini wal Imrani fi Jaziratil Arabi wa ghairiha. Ji Asarud Da'awatil Wahabiyyati, kaji Asarud Da'awatil Wahabiyyati fil Islahi Dini wal Imrani fi Jaziratil Arabi wa ghairiha. Malamin ku ne ya rubuta da sunan da'awar wahabiyya. Kai bari ka ji mai kankat.
Bin Baz shine Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, mufti Saudiya, ya faɗa a cikin fatawe Nurun Alad Darb. Nurun Alad Darbi, kai ka san wannan Nurun Alad Darbi wani a halƙoƙi ne da aka riƙa gabatarwa tsakanin Muhammad bin Abdulaziz, wannan Abdulaziz bin Abdullah bin Baz da Salih Usaimin. Su biyu suka riƙa gabatar da wannan halkar a gidan talabijin na Riyadh, ko wanda tambayoyi ne ake musu, sun yi wajen shekara 20 ana yi ana yi. To shine da aka kare aka tara shi ya koma littafi, aka tara fatawi din nasu ya koma littafi na shi Usaimin da shi wannan Abdulaziz bin Baz. To shi a cikin wannan fatawi din da ya faɗa a wannan program ɗin na Nurun Aladdar, a cikin da suka mera shi littafi, to ya zo a cikin juz'i na 3 shafi na 154, ya ce fal wahabiyyatu hum haza al wahabiyyatu du'atun ila tauhid. In jiwa bin Baz da kanshi ya yarda sunan ku wahabiyawa. To kai dan ka zo ka gardanta sai me? Ka daina faɗin abin da baka sani ba. In kuma ka sani, ka daina ɓoye mutane gaskiyar abin da ka sani. Na tara, shi ma Usaimin ɗin, Usaimin da kanshi ya kira ku wahabiyawa a cikin me? A cikin littafin shi Majmu'u Fatawi wa Rasail Fadilati Sheikh Muhammad ibn Salih Usaimin. A wannan littafin a juz'i na 3 shafi na 60 yace a wa amma ma zakarahu talibu, a wa amma ma zakarahu min mujadalati talibi lahu wa qawlu ba'dihim innahu rajulun wahabi wa innal wahabiyyata la yuqirruna al-mada'iha an-nabawiyya wa ma ila dhalik fa innana nukhbiruhu. Wannan ya faɗa ce amma abin da aka ambata na daga jayayyar wannan ɗalibin da yayi da shi, da cewar wasu mutane cewa wai mutum ba wahabi, wai mutane wahabiyawa ba su yadda da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai cewa yayi fa innana nukhbiruhu, inji Usaimin, yace mu muna bashi labari, wa gairahu muna ba wani shi labari, bi annal wahabiyyata, cewa su fa wahabiyawa, walillahi alhamdu, lalle mun gode wa Allah, mu wahabiyawa kanu min ashaddin nasi tamassukan bi kitabillahi wa sunnati rasulihi, mu ne muka fi kowa tsananin riko da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Yace suwa? Yace mu wahabiyawa, bi annal wahabiyyata, inji Usaimin, ya kira ku wahabiyawa da kanshi, ya yadda ku wahabiyawa ne. Sannan akwai wani malamin ku al-Imam Suleiman bin Samhan, littafi ya rubuta su kutun sunan shi Al-Hadiyatu Saniyya wa Tuhfatul Wahabiyyatu Najdiyya, guri 10, ba dan sun isa ba, ko hujja ake nema na maka bulala sau 10, ka san ka bugu. Amma ka zo kana kwakwazo kana a kawo inda aka ce, duk inda ka ji an ce wahabiyawa makiya ne suka ambace mu da wahabiya, wannan yaudarar ba za ta yi ba. Kai ka zo kana ce mutane a riƙa faɗa wa jama'a gaskiya, a daina dubara, a daina kakkaucewa, kuma kai gashi ka zo kana kakkaucewa mutane. So wannan kenan. A sai ka ce a cikin halkar taka, bayan duk kai wannan surutun, sai ka ce wai ana yaudarar mutane, ana cewa Taqi Dinil Hilali ai ba dan ɗariƙa bane, saboda haka littafin da ake karanta ba na ɗan ɗariƙa bane, na maƙiyi ne. To ƙarya muka yi? Sai ka ce ai ya taɓa shiga, amma ai shi ma ya taɓa yin ɗariƙar daga baya bari. To da ya shiga ɗariƙa ya bari, shikenan duk abin da ya faɗa yanzu ya zama hujja kan ɗariƙa. Idan haka nan ne, ka faɗa mun menene matsayin Abdullahi bin Abi Sarh da ya zo Madina ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi cikin kuttabul wahyi, yana rubuta annabi wahayi. Daga baya yayi ridda, ya koma Makka yana faɗa wa mutane cewa kai shi abin da yasa ya ridda, ya gano Qur'anin nan da ake cewa Allah ne yake saukar da shi ba gaskiya bane, su Umar ne suke faɗa ana rubutawa, saboda qadiyyar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shikenan yanzu sai a ce to maganar wannan Abdullahi bin Abi Sarh ta zama hujja? Duk sharrin da yawa musulunci sai a ɗauka dan ya taɓa yin musulunci ya fita? Ai wanda ya taɓa yi ya bari ya fi kowa sharri, shi ya sanya musulunci ke ce a kashe. Lokacin da annabi je fatahu Makkata, sai ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, kar a taba shi. Duk wanda ya shiga ɗakin harabi ya tsira, kar a taba shi. Duk wanda ya mai da takobin cikin sulke cikin kubenta ya tsira, kar a taba shi. Sai ce amma banda Abdullahi bin Abi Sarh, shi kam wannan ko a cikin zanin Ka'aba aka same shi a zaro shi a kashe, kuma haka aka yi. So da haka aka rauka Allah, wannan Taqiyul Hilalin mugun mutum ne, amma abin da ya sa ban mai raddi baka ba mu dama ba. In ka zo maimakon ka yi karatun littafin shi, kawai sai ka buge da fira, ka kawo wannan ƙasar ka danna, ka kawo wancan zance ka danna, ka mana hujja da shi. Na roƙe ka, ka karanta mana littafin Hilalin nan, shi ma mu shafa kanshi mu wuce. Wannan ba wani abu mai wahala bane ba, ka kiya. So da haka shi ya sanya yanzu dole kai zamu wa bulala, tunda in Kai kake kakkare Hilalin, sai ka zo ka riƙe littafi. To jama'a, yanzu muna a halka ta 103 a littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, amma har a kare ko alif ba a karanta. Yanzu ba a mutane ƙarya ba, an ce a littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, su ma duka saka na littafin Hilali suke. Kuma a haka riƙa ce a daina mutane da wara, a daina mutane ƙarya. Kuma kai ka tara mutane, muna cikin littafi a halka ta 109, 103 a littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, amma ka kare ko harfi ba karanta shi ba. Kuma ka ce a littafin babban malami Hilali. Ƙaryar banza kawai. Ba na son irin haka. A wannan kenan. Saboda haka wai in mun isa mu ɗauki littafin Hilalin mu karanta mu mai raddi, a'a, sai dai mu ce in ka isa ka karanta littafin Hilalin. Ai a shirye muke da shi, a shirye muke da shi Hilalin. Sai dai ba mai in mun isa mu mai raddi ne, in ka isa ka karanta littafin nashi. Abin da yasa jama'a zan gaya muku gaskiya, abin da yasa ake tsoron karanta littafin Hilalin, ya san shi Hilali abu na farko da larabci ya rubuta littafin ko ba wasali. Malam yana samun matsala da wannan, muna tona asirin cewa bai iya larabci ba, mutane sun fara ganewa. Yana jin tsoro, shi ya cika kunnuwan mutane da cewa shi malami ne. Duk da yanzu alhamdulillah da ya sha bulala a hannunmu ya fara cewa mu fa almajirai ne, mu ba karatu muka yi ba. Da haka ka riƙa faɗa wa mutane farko da ya fiye maka rufin asiri, amma ka zo ka cika wa mutane kunnuwa da hayaniyan kai malam ne, kai malam ne. Kuma gashi mu yara ƙanana kamar yadda kake faɗa masu lagawu, muna kace-kace da kai, kuma gara sayan da za ka yi. Amma Allah ya haɗa mu a filin muƙabala. Kai, na gode wa Allah, Allah ya kawo ranar nan. Na daɗe ina neman ta, wallahi na daɗe ina neman ta. Allah Ubangiji ya ba mu sa'an haɗuwa, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tabbatar da gaskiya a wannan haɗuwar. Duk wanda yake tauye, yake wasa da hankulan mutane dan ya siyasantar da addini, ya kafa fahimtar shi, Allah ka tona mar asiri. Duk mai kallon mu da saurare ya ce amin, Allah ya amsa mana wannan albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ƙoƙarin kare gaskiya, Allah ya dora shi akan mai ƙarya a duk lokacin da aka haɗu. Albarkar sayyidina Rasulullah, dan albarkar nasarar da Allah ya ba annabi Musa akan matsafa, Allah ka ba mai gaskiya nasara akan mai ƙarya in mun haɗu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba zan ce Allah ka ban nasara ba, mai gaskiya zan ce in wancan mutumin ne mai gaskiya, Allah ba shi nasara a kaina. In kuma shi yake ƙarya yana yaudarar mutane, yana siyasantar da addini don buƙatar shi, to Allah ba ni nasara akan shi. Wannan shine magana kawai. A gurguje kenan. A maganar Dan Fodiyo, ko da ke bari mu shiga halka ta biyu tukunna, in ya so sai mu karanta, dan na ga minti 30 din namu kamar ya kawo jiki. Za mu tsaya halkan mu wannan ta farko a nan, insha Allah sai a halka ta biyu za mu yi magana akan Infaqul Maisuri, a walan ma balagtu da malam ya karyata ce ba littafin Dan Fodiyo ba ne, za mu diba mu gani. Sannan kuma da maganar da na muku jiya alkawarin cewa suna cewa wai mu shi a littafan shehunan ɗariƙar Tijjaniya ake samun maganganun da ake cin zarafin annabi da su. Yau zan kawo muku daga littafan wasu daga malamansu, ku ji abubuwan da suka faɗa akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mu tambaye ku yanzu wannan girmamawa ne in shi ya kasa kawo a littafan shehannan mu? Ni zan da na faɗa, na ce tun da shi ya kasa kawowa mun bashi shawa, yanzu ya je halka ta 104 bai samu ba, ba zai samu ba. To tun da mun gane ba zai samu, ni zan kawo masa, kuma wannan ya sanya shi cikin layin abubuwan da zai kare in mun haɗu. Waɗannan abubuwan da zan ambata yanzu ya sa su cikin layin abubuwan da zai kare in mun haɗu insha Allah. Zan fara kuma zan fara dai za mu haɗu. Bismillah.